لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na daren Laraba. Ina tsammanin muna 12 ga watan Jumada Akhira, shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 1, 2021 miladiya. Allah ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na ƙofar fita daga wannan sabuwar tasha ta Ƙofar Ruwa domin gabatar da karatun wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Akhdari. Muna fatan Allah ta'ala ya mana jagoranci na alkhairi. Waɗanda suka asasa wannan darasi, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah ya sa musu a mizani. Mu da za mu karanta wannan littafi da masu sauraro, Allah ya mana muwafaka, ya sa mu faɗi daidai, ya ba mu ikon fahimta daidai da aikata daidai. To wannan littafi, yan uwa, littafi ne ƙarami. Dan mun ce littafi ne ƙarami a ɓangaren girmansa, ƙaramin littafi ne a hajaminsa, a girmansa, amma babban littafi ne abin da ya kunsa. Domin a mazhaba ta Malikiyya yana cikin littafan da ake alfahari da su ɓangaren abin da ya shafi ibada. Bawan Allah ya rubuta shi a taƙaice, a lafazza takaitattu, amma kuma ya ƙunshi ilimi mai yawa. Akwai da yawan malamai da suka tabbatar da cewa a babu sahawi da yake cikin wani littafi ƙarami, to kusan da wahala ka samu littafi na Malikiya wanda ya ƙunshi sahawu da kuma rarrabe ta kamar wani littafi mai albarka. Saboda haka yana da kyau dukkan mutumin da yake so ya gyara ibadarsa ya yi ƙoƙari ya fahimci littafin nan fahimta mai kyau, kuma ya aiki da abin da ya kunsa. Allah ya ba mu iko. Sannan kamar yadda muka sani, duk wanda ya san wannan littafin ba kawai ibada ya kunsa ba, ya ƙunshi gyaran aqida, abinda malam ya fara da shi kenan. Domin kowa ya san littafin ya san ya fara da awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Kun ga farko abinda za a fara da shi shine gyaran imani. Saboda haka wannan ba magana ibada bace, ya zama i'tiqad. I'tiqad ɗinka, aqidarka, ka fara gyara ta, shine kuma abu na farko. Duk yadda ibada ta yi kyau, idan aqida ba ta da kyau, Allah ba zai karɓi wannan ibada ba. Shi yasa ka'ida lalacewa aqida yadda ka san warwarewa alwala ne ga mai sallah. Duk mutumin da yake sallah alwala shi ta warware, dole ya bari, in ma bai bari ba, ba sallah yake. To haka nan aqida take, in ta lalace, mutumin duk da yake yin addini, to ko dai ya gyara aqidar ko ya ma bar wahala ya daina aikin addinin, in ma yana yi aikin banza yake. Saboda haka ya fara da gyaran aqida kafin komai. Sannan ya yi magana akan akhlaq, gyara ɗabi'u, tarbiyya, tun daga abin da ya kamata mutum ya yi, ya jibu alaihi kaza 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 haka, sannan wa ya haramu alaihi kaza kaza kaza, duk za a ji waɗannan abin da ya zama wajibi mutum ya yi a ɗabi'arsa da abin da yake haramun ya yi a ɗabi'unsa. Duka malam ya kawo gwargwadon hali na abin da ya kamata. Sannan kuma ya kawo abin da ya shafi ibadu daga farkon Kitabun Tahara har zuwa babu sahawi, wanda shine babi na ƙarshe a littafi. Kamar yadda malamai suke faɗa, Allah ta'ala bai nufe shi ya kammala littafin ba, wato littafin ba haka ya so ya tsaya ba, amma Allah bai nufa ba, ya ɗauki rayuwarsa kafin ya ƙarasa shi. Ana cewa a niyyarsa ya so ya yi babban littafi ne wanda ya ƙunshi i'tiqadat, ibadat wa mu'amalat, abin da ya shafi babi na kasuwanci, babi na aure da sauransu. To amma Allah ta'ala bai bashi wannan tsawon rai ba, bai samu damar yi ba. Allah ta'ala ya sa a mizanin kyawun ayyukansa. Littafin ya shahara da Akhdari, ko kuma a ce Mukhtasarul Akhdari. Shi asali sunan littafin Al-Mukhtasar fil Ibadat, shine asalin sunansa, Al-Mukhtasar fil Ibadat, wato takaitaccen littafi da yake magana akan ibadu. To amma ana ce masa Mukhtasarul Akhdari jinginawa zuwa ga mai littafi.
Shi sunansa Abdurrahman. Abdurrahman kamar yadda za mu gani a littafin gashi nan, ta'alifu Sheikh Al-Allama Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah. Ana masa alkunya, ana ce masa Abu Zaid, duk da cewa an tabbatar a tarihi bai ma ya aure ba. Allah bai azurta shi yin aure ba. Akwai malamai irin waɗanda ɗawainiyar rayuwa, musamman ɓangaren neman ilimi da karantar da shi a irin wancan zamuna ba kamar yanzu ba ne. Yanzu ilimi ya yi sauƙi, ilimi ba shi da wahala, sai dai wanda ba zai yi shi ba. Amma wancan lokacin wanda duk zai yi karatu da ma'anar karatu, wataƙila ba zai samu damar yin aure ba. Malamai da yawa na duniya sun samu kansu a irin wannan. Zai ka ɗauki ɓangaren littattafan hadisi, ba ka da littafi da ya kai Sahih Bukhari a duniya ilimin hadisi. To Imam Bukhari shi ne wani littafin bai taɓa yin aure ba, ya mutu ba ma ya haihuwa. Haka ne irin su Shekul Islam Ibn Taymiyya bai taɓa yin aure ba har ya mutu. To akwai irin su da yawa waɗanda ko auren ba su samu damar yi ba, ba su san auren ba ne, ba ba su da lafiya ba ne, a'a, ba zai ma yiwu ba saboda ɗawainiya ta rayuwa, ba a samu damar zama a yi shi ba. To shi ma wannan bawan Allah an ce bai yi aure ba, amma ana masa alkunya, ana ce masa Abu Zaid. Kamar yadda aka ce kusan duk Abdurrahman ana iya kiransa Abu Zaid. Haka nan kuma a musulunci mun san alkunya ta halatta ko ga wanda bai haihu ba. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta nemi ta yi alkunya. Ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana so ta yi alkunya. Ga al'adar Larabawa zaka ji Abu, Abu, Ibnu, Ibnu. To ita ba ta da ita tunda bata haihu ba. Sai manzo Allah ya ce ta yi alkunya da Abdullahi dan Zubairu, dan yayarta Asma bintu Abi Bakar. Saboda haka zaka tana Aisha ana ce mata Ummu Abdullah, alhali ba ta haihuwa. To shi yasa aka ce ya halatta idan mutum yana son yin alkunya tun ma bai aure ba zai iya yi. Ko kila in ka yi auren kana so in ka haifi dan fari ka sa masa wani, ko in mace ce ka sa wance, to tun kafin ka yi auren kana iya alkunya da wannan. In Allah ya sa ka yi auren ka haifa shi kenan dama tuntube abin nan ko da din me ake cewa yawwa. Saboda haka an samu dacen abin da ake nema. In ma Allah bai kaddara mutum ya yi auren ba ko bai haihu ba, babu laifi dan yayi wannan alkunya. Saboda haka ana masa alkunya Abu Zaid duk da baya da ɗa Zaidu. Kuma an haife shi ne a yankin Maghrib. Maghrib a yanzu ita ce Morocco. A nan yankin aka haife shi, amma sun yi hijira, usrarsa sun yi hijira sun koma Misra. To a nan Misra akwai makotakan Misra da Libya, akwai wani dutse da ake cewa Aljabal Akhdar. An kawo maganganu da yawa a kansa, amma dai wannan shi ya fi ƙarfi. Akwai dutse a ƙasar Libya da ake cewa Aljabal Akhdar. To a nan suka zauna kusa da wannan dutsen, ma'ana iyalinsa, mutanensa a wancan lokaci. Dalilin wannan dukkan wanda suke wannan tsatsan wannan gidan sai a ce musu, kowanne sai a ce musu al-Akhdari. Dalilin wannan dutsen Aljabal Akhdar. Saboda haka a nan ya samu wannan nisba tasa, wannan dangane nasa na Abdurrahman al-Akhdari, saboda wannan dutsen da ake cewa Aljabal al-Akhdar. Wannan a taƙaice dan abin da za mu faɗa kenan game da wannan bawan Allah. An haife shi a shekara ta 920 daidai, 920 bayan hijira haihuwarsa kenan. Shekara nawa kenan yanzu? Muna 1442. Shekara nawa kenan?
462.
462. To shekarunsa kenan da haihuwa. Za mu fara karatun kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kalmomi masu girma mun san su, mun san ma'anarsu. Mun san ma'anar basmala. Ce basmala shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana buƙatar duk mutumin da zai fara wani aiki muhimmi ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka ya tabbata a hadisai da aka rawaito ta hanyoyi da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka kawo riwaya ɗaya ta isa: kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahi fa huwa abtar. Duk wani aiki mai muhimmanci wanda ba a fara shi da Bismillahir Rahmanir Rahim ba, to wannan aiki yana da yankakkiyar albarka, ba shi da albarka. Haka manzo Allah ya tabbata. Saboda haka ake buƙatar duk abin da za ka yi mai muhimmanci ka fara da bismillah ko Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafi yawan ayyukan da ake yi bismillah ake cewa. Wannan shine tabbata a sunna, ba a karasawa. Ɗaiɗaiku daga cikin ayyuka ana karasawa, kamar duk wanda zai yi rubutu na littafi ne ko na wasiƙa ne ko wani makamancinsa, To ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim cikakkiya. Haka nan rubutun Alqur'ani, haka nan karatun Alqur'ani, duk ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim cikakkiya. Amma yawancin ayyuka waɗanda za ka yi, kamar shiga, fita, zama, tashi, sanyawa, cirewa, cin abinci da sauransu, duk bismillahi kaɗai ake yi. Shiga banɗaki, bismillahi kaɗai ake yi. A ƙa'ida ta musulunci, abinda aka zo aka baka, aka ce maka kayi, ka tsaya iya, kar ka ƙara. Wannan ƙarawar sai ya rusa maka asalin aiki. Saboda kar ka ga Bismillahir rahmanir rahim ai ta fi cika kamala akan bismillahi. To in shari'a ta ce bismillahi take nema, kai kuma sai kai Bismillahir rahmanir rahim, sai a rusa aikin. Wannan ya tabbata a cikin nasoshi da dama a koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani bawan Allah, isa ce mashhura wadda ana kawo ta a babin kirkira ayyuka ko ƙari a cikin addini. Wani bawan Allah, salihin bawa mai kwaɗayin aikata alkhairi, Annabi ya koyar da tasbihi bayan sallar farilla guda nawa ake yi? Subhanallah, alhamdulillah guda nawa? Allahu akbar guda nawa? To wannan mutumin sai ya ga maimakon ya yi guda 33 uku, guda 100 kenan ba ɗaya ko, sai a cika da ya zama 100 ko, sai yake ganin cewa ai ya taƙaita. In Annabi haka yi, sahabbai haka suka yi, su masu daraja ne, masu albarka ne, suna da hasanat da yawa, ayyuka masu kyau da yawa. Shi abin da zai yi kowanne 100 zai yi. Saboda haka in yi sallar farilla sai ya subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100, guda 100 100, kowanne 300 ke. Yanzu a cikin wannan ƙarin da ya yi, wace kalmar sabo ya faɗa? Babu ko? Bai faɗi kalma ta sabon Allah ba. Duk yaban Allah ne, ambatan Allah ne, kirari ga Allah ne, tsarkake Allah ne. Amma ya ƙara akan abin da aka koyar da Annabi, akan abin da Annabi ya koyar. To da yake Allah ya so shi da alkhairi, nan sai ya mafarki, sai ya buga shi a wata babbar farfajiya wacce ta yi masa kama da kiyama, tunda ya yi karatu. Gashi nan ana ba mutane ladan ayyuka, sakamakon ayyuka. Sai a kira wani a ce ga ladan tasbihin ka na bayan sallar farilla. Sai a kira wani a bashi, wani a bashi. Shi ya ga yana kan layi amma ba wanda ke kulawa da shi. Sai a tsallake shi a kira wani. To sai yake tunanin ko namu na daban ne, waɗancan kaɗan suka yi 33 suke, mu namu na daban ne. Sai an gama sallama ‘yan kuci ku ba mu ‘yan ƙanana, sannan a ɗebo a kan fato namu a bamu. Sai ya nutsu, aka gama tsaf, aka rufe littafi, aka juya za a tafi, ba a kira shi ba, ba a bashi. Sai bi su, sai a wai ladan me kuke bayarwa nan? Aka ce wanda suka yi tasbihi bayan sallar farilla, tahmidi, takbiri, su ake sallama. Duk wanda kaga an bashi, to wannan aikin ne. Sai ce to ani ma na yi, ya ba bani ba? Suka ce to ya sunanka? Ya faɗa, suka duba buɗe littafi, babu sunanka a ciki, ba kai ba. Wannan littafin baya ƙarya, idan ka yi za a gani. Ya ce wallahi na yi. To ya aka yi littafi bai ambaci sunanka, bai fito da sunanka ba? Ya ce bari in gaya muku, ni fa ɗari ɗari ma nake yi, ya za a ba mai 30 ni a hana ni? Sai suka ce ayya, nan ka bar al'amari. Annabin ku da ya zo guda nawa ya ce ku yi? 33 ya ce ku yi. To kuma kai ka wuce annabi kenan, kai ka wuce annabi, shi kansa ya yi 33, kai kuma sai ka wuce shi, ka yi guda 100. Dan haka baka da shi. A nan ya farka. Ma'ana kun ga Allah ta'ala ma ba zai dubi mutum ya karɓa masa iya wannan adadin na ƙasan ba, a zubar da waɗancan duka za a rusa masa. Wannan ita ce ka'ida. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da addu'ar kwanciya bacci, ya koyar da Albara ibn Azib addu'ar kwanciya bacci. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka wa alja'tu dhahri ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Ya koya masa wannan, sai ce maimaita in, sai maimaita a wajen wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai ce wa ya sa wa bi rasulika alladhi arsalta. Da rasul da nabi wanne ya fi daraja? Rasul. Tunda duk manzo annabi ne, amma ba duka annabi ne manzo ba. Saboda haka maimakon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bi nabiyyika, A lafazinsa shi kuma wajen hikayar sai ya ce wa bi rasulika. Idan za ka ƙirƙiri abu ko ka ƙara ko ka canza da sunan aina waɗin ya fi kyau, to shi ma na Bara'u ibn Azib ya fi girma akan wanda annabi ya koyar da shi a lafazin, amma ba shi koyar ba. Saboda haka sai manzo Allah ya daki kirjinsa ya ce ce maka ne wa bi nabiyyika allazi arsalta, ba bi rasulika ce maka. Saboda haka dole ya gyara. To shi yasa a ka'ida ibada ana tsayawa ne mai Allah ya ce, mai manzo Allah ce, ko mai manzo Allah yayi ko mai tabbata. Amma duk abin da zaka yi naka, to yanzu ko ba Allah kake wa shi ba, kanka kake wa. Shi yasa Bismillahir rahmanir rahim a inda take cikakkiya a musulunci to a cika ta. A inda ta zo iya bismillahi a faɗe ta haka, kar a ƙara. In aka ƙara Allah ba zai karɓa ba. Da haka ba za ka zo cin abinci ba ana cewa bismillahi a ci abinci, ka ce Bismillahir rahmanir rahim fara ci abinci. Saboda ba haka ce aka ce kai ba. Ko za ka sa tufafi, ko za ka shiga gida, ko za ka shiga banɗaki, ko makamancin wannan, bismillahi kaɗai za ka faɗa. Amma inda ake cika ta sai ka cika ta. Ina fata mun gane. Bismillahir rahmanir rahim duk inda kaga wannan lafuzza masu girma to suna cewa ba'u ɗin ko ne ta zama lirtida ibtida'iyya ce, wato ta farawa, kamar zan fara wannan aiki da neman albarka sunan Allah, shine ba'u ta ibtida, ko kuma ya zama ana neman taimako ne da gudunmuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan aiki. Kusan duk ma'anonin suna da alaƙa. Ma'ana ka ambaci Bismillahir rahmanir rahim, ai abda'u amali hadha bi barakati ismillah, zan fara wannan aiki na wanda neman albarka sunan Allah. A nan wurin in ka ce ismullah, sunan Allah suna guda ɗaya ke, amma abin da yake tabbata shine sunayen Allah duka. Saboda in kalma ta zama guda ɗaya ce amma sai aka jingina ta, to za ta iya gamewa gaba ɗaya. Shi ne abin da masu larabci suke cewa mufradun mudaf. Saboda haka ya zama shakullum, wato yana neman albarkar fara wannan aiki da sunayen Allah baki ɗaya. Sunayen Allah guda nawa ne? 99 ko? Wanda aka saukar mana a wannan al'umma ke. Amma ba su ne sunayen Allah duka ba. Mun fahimta? Sunayen Allah, Allah kaɗai ya san adadin su. Amma waɗanda aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan al'umma aka ba mu su 99 ne ba ɗaya. Saboda haka in ka ce bismillah kana neman agajin wannan sunayen baki ɗaya ka samu albarka da su, wanda sunaye ne masu ma'anoni daban-daban. Akwai sunaye a cikinsu na rahama, akwai na gafara, akwai na albarkoki, akwai na azurtawa, akwai kuma na azaba. Duka akwai. Kaga nan wurin duka abin da kake buƙata za ka iya samu. Dan wataƙila wani lokacin arziki kake nema, wani lokacin rahama kake nema, wani lokacin gafara kake nema, wani lokacin wata kyauta kake nema a wajen Allah, kuma wani lokacin ɗaukar fansa kake nema a yi maka akan wani. Ko ba haka ba? Da haka yana iya yiwuwa ka ce Bismillahir rahmanir rahim da manufar Allah ya saka mu. Saboda haka kowanne suna akwai kowanne a ciki. Shi yasa duk ka ambace su in ka ce bismillah. Ar-Rahman shine suna na Allah subhanahu wata'ala wanda yake nuna cika da bunƙasa ta rahama. Ma'ana in an ce cika da bunƙasa ta rahama a duniya da lahira kuma ga kowa da kowa, shine Ar-Rahman. Ma'ana sunan rahama ne wanda kowa da kowa yana iya shiga ciki, kuma ko a duniya ko a lahira. Amma shi Ar-Rahim sunan rahama ne wanda sai a lahira kadai ga mu'mini. An gane ko? Yawwa, wa kana bil mu'minina rahima, bai ce Rahman ba ko? Yawwa, rahima. Rahim na mu'mini ne kawai, amma Rahman kowa da kowa zai iya shiga. Da haka rayuwar da muke baki ɗaya a duniya duk cikin rahmaniya muke, duk cikin rahmaniya muke. Muna abin da muke so, kila ka je ka yi sabon ka Allah ya rufe ka ba wanda ya ganka. Rahmaniya ce. Kafir yana kafircinsa amma kila ƙara kauni yake yi, ƙara lafiya yake, ƙara samun kuɗi yake yi. Rahmaniya ce. Mutum ya yi abin da ya ga dama, Allah ba zai masa komai a duniya ba wataƙila. Rahmaniya ce. In ma ya so kuma ya gafarta masa, ya je shiga aljanna. To amma ita rahimiyya sai an je lahira, kuma sai ga mu'mini kadai, banda kafirai, banda munafukai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya buɗe da wannan domin aiki ne mai muhimmanci Ana buƙatar buɗe shi da ambata sunan Allah. Sannan sai abu na gaba da ya buɗe shi, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ita ma kalma ce mai girma. A ma'ana hadisin da muka ambata na basmala, shi ma an samu a hamdala. Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bil hamd ko bihamdillah fa huwa abtar. Ya zo a wata riwaya fa huwa aqta, a wata riwaya fa huwa aqta ko fa huwa abtar ko fa huwa afza. Wato duk ma'ana kalmar yankewa ce. Duk ma'ana kalmar, duk aikin da za a yake da muhimmanci amma ba a ambaci sunan Allah ba, ko ba a yi alhamdulillah wa yayi fara shi ba, to wannan aikin mai yankewa ne, ba shi da albarka. An fahimta? Malam kamar yayi koyi ne da usulubi alqur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma an buɗe shi da wannan usulubi na hamdala a surori guda biyar. Na san dukkan mun san suratul Fatiha ta buɗe da ni alhamdulillahi rabbil alamin. To sannan kuma akwai suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan akwai suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sannan akwai suratul Saba, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Sannan suratul Fatir ita ce ta biyar, alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'il malaika zuwa ƙarshe. Waɗannan surorin guda biyar duka Allah ta'ala ya buɗe su da alhamdulillah. Kuma duk in ka duba za ka ga daga wannan hamdala abin da suke ɗauke da shi shine na risala, sako da Allah ya aiko annabi da shi, ko dai ambaci annabin kai tsaye, ko ambaci littafi alqur'ani mai girma, ko ambaci ma'anar abin da aka aiko shi da shi. Saboda haka yana da kyau duk wanda zai wani abu muhimmi ko kuma lalle ne wajibi ne ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Idan mutum ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya fiye ce ahmadullah ko hamidullah. Hamidtu shine na gode wa Allah, ko ahmadullah ina gode wa Allah. To in ka ce alhamdulillah ya zama masdar, ya fi ƙarfi, dan yana nuna akwai tabbatar abu, ka tabbata kana ta godiya ne, ka tabbata kana ta yi. Saboda haka ake fassara shi alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Dukkan wani dangin yabo, duk wani dangin godiya, idan ka ce alhamdulillah ka yi wa Allah shi. Saboda ita kalmar alhamdu godiya ce irin wanda ake yin ta dan cancantar wanda za a godewa, ba dan yayi wani abu. Shine Allah kada yake cewa ana mutum wajibi ya gode wa Allah ko a bakin kura yake. Ko kana bakin kura tana so ta karo kuma dole kai ka ce alhamdulillah. To Allah kada yake wannan godiya. Ya jarabce ka ce alhamdulillah, kuma sai ka samu sakamako mai girma. Shi yasa ma ya tabbata idan da a ce za ka rasa wani naka, musamman da, saboda a duniya ba wanda mutum ya fi so kamar ɗa. Ko an fi son iyaye? Da ɗa da uba wa aka fi so? Eh? Wanda kuke
To da aka yi su amma a yi su yi muhimmanci gaskiya.
A'a, ba muhimmanci da tabbata. To amma shikenan, bari in koma ta kan je ka muhimmancin. Me ake nufi muhimmanci? Me ake nufi muhimmanci da kace iyaye sun fi muhimmanci?
Malam Muhammad. Sauke shi a kusa ke to.
Me ake nufi muhimmanci da kace iyaye sun fi
Abin da ke nufi, sai ga ai gaskiyar magana da ka yi ma ɗanka wani abu ko ba ka yi ma mahaifinka. Amma saboda san ɗan.
Dan me kake masa? A'a, dan me zaka ki wa ɗanka kai wa mahaifinka?
Saboda mahaifinka shi ne Dan muhimmanci da kuma
Dan muhimmanci ko dan me? A'a, ba dan wannan ba. Tsoro ne.
Haƙƙinsu da yake a kanka.
Ya haƙƙin iyaye da haƙƙin ɗa wanne?
Na iyaye.
Ba ya ce. Ba ya gaya maka. Ba ya gaya maka.
Qur'ani da ya ce wa bil walidaini ihsana malam.
To, haka ne na yarda. Na'am. Neman albarka su ko? Da kyau. Na'am.
Karin wannan. Ni yanzu ka ce mun iyayen ne suna zuwa na duniya, yanzu aka ban labari ni ba sani ba.
Malam, saboda su bin iyaye ma wajibi ne.
Shi kuma tarbiyya iyaye da kula da su
Ba ba.
Abin da na faɗa yan uwa, abin da shi Malam Muhammad ya ce, za ka yi wa mahaifinka abu ka ƙi wa ɗanka abu saboda muhimmancin mahaifin akan ɗan. Na ce ban yarda da wannan ba, saboda tsoron mahaifin da kake. Kana gudun bakinsa, kana gudun kuɓata da shi. Wannan tsoron zai ja ka haƙura kai masa ka kyala ɗanka. Sannan idan ka kalli muhimmanci da ɗanka da mahaifinka, wa fi muhimmanci a wajenka? Ɗanka ya fi muhimmanci a wajenka. Wa kake so ka zauna da shi ku rayu har ka mutu ka bar shi, mahaifinka ko ɗanka? A yo, wanne fi muhimmanci ke? Wa kake so ka ɗora kan dukiyarka, yawan dukiyarka, mahaifinka ko ɗanka? Ashe wanne ya fi muhimmanci kenan. In wani abu Allah ya baka na baiwa, wa kake so ya gaji wannan baiwar taka, an mahaifinka? Mahaifinka ko ɗanka? A to, in za a ce ka kai mutum ɗaya za a samar masa wani matsayi a duniya, ɗanka za ka nema, ka nemi mahaifinka. Wa ya fi muhimmanci ke? Ɗa ya fi muhimmanci. Sannan kuma kana wa ɗanka hidima ba ka kosawa da ita. Shekarun da kake ɗauka kai wa ɗanka hidima ba ka ɗauka su kana mahaifinka. Sannan ko a shari'a, idan mahaifinka mawadaci ne, baya buƙatar komai naka, duk abin da za ka yi masa in ka ga dama ne kai ka samu lada na ihsani, shari'a ba ta tilasta maka. Ɗanka ko dole ka tsayo a kansa duk wadatarsa, in ma baka ɗauki kuɗi ka bashi ba, kana nan kana kula da shi. Shi ba kawai kuɗi kake so yi ba, shi so kake zama ya fi kowa ya tarbiyyantu. Saɓanin mahaifi, so kake zama ya gyaru fiye da kowa, saɓanin mahaifi. Sannan mahaifi za ka zo lokacin da ka magaji da shi, sai dai ba za ka iya faɗa ba ne, amma ka gaji da shi a ranka Allah ya sani, kai ka san ka gaji da shi, amma ɗanka ba ka gaji da shi, ko ba haka ba ne? Ba ka taɓa gajiya da ɗanka da sunan a ce ai mun daɗe tare na gaji, amma mahaifinka in kuka daɗe tare sai ka gaji, ya zama maka kaya. Sannan kuma duk da wannan mu duba shi fa mahaifin nan shi kaɗai ne, amma ka duba yadda kake ba ɗanka muhimmanci, wanda kuma ƙila ɗan ba shi kaɗai ba ne shi. Kun ga fifikon ɗa akan mahaifi shine janyo haka. Uwa uba mu koma kan gado. Ya Alƙur'ani ya raba gadon mutum? Mahaifi shi ya fi ɗa cancanta gado ko ɗa ne ya fi mahaifi cancanta gado? Ɗa ya fi mahaifi. In mutum ya mutu ya bar ɗansa, ya bar babansa, waye asibinsa? Ɗansa, ba babansa. Baban shi za a ɗauko 1 bisa 6 a sallame shi. To ga shi an sallame shi. Duk tsufansa, duk talaucinsa, an sallame shi. Ɗanka kuma duk wadatarsa, in ya fi kowa kuɗi a garin, zai jira a sallami masu wannan farillan ne, duk abin da aka rage ko nawa ne ya kwashi. Ashe shi ne akrab, shi ya fi kusa da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce inna Allaha qad farada fara'id. Ya Allah ta'ala ya farlanta farillu na gado. Alhiqul fara'ida bi ahliha, fama baqiyat al fara'id fa huwa li aula rajulin zakar. Duk wanda aka ce a bashi farilla, a bashi kaza, to a bashi. In abin ya saura, to a duba ɗa namiji wanda ya fi kusa da mamaci, shi za a ba wa saura. Ga uba, ga ɗa, wa ya fi kusa da mamaci? Ɗa, ba uba ba. Shi yasa shi za a ba wa saura. Saboda haka akwai waɗanda na tabbatar da cewa cikin mutane, duk da ba ina nufin waɗanda nake magana da su a nan ba, amma akwai mutane da ni ma na san za ku bani ƙarfin gwiwa ko kuma ku goyi bayan magana ta. Akwai waɗanda suke wa iyayensu biyayya ba dan suna so ba, sai dan gudun abun kunya ko gudun baki ko gudun tsinuwa, amma shi a ransa ba da yana so ba. Amma kusan duk wanda zai wa ɗansa hidima yana so yake. Kun ga ashe san ba ɗaya ba ne. Wanda duk za ka yi masa abu kana so kake masa, ba daidai yake da wanda kake masa ba ka so kake masa. Kwata kwata ba daidai. Shi ba? Eh to, ka gani? In bai bi iyaye ko dan wannan wani sai ba dan yana so ba, dan ka a aibata shi a ce ya saba wa iyaye, sai ya ce musu biyayya. Amma ɗa kuwa Zai masa biyayya ko za a sani ko ba za a, zai masa hidima ko za a sani ko ba za a sani ba, ko daɗi ko ba daɗi.